Wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suna ci gaba da yi wa 'yan arewacin ƙasar kisan ɗauki ɗaiɗai a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Maharan sukan bi 'yan arewa har gida ko kasuwanni ko kuma kan hanya suna musu kisan gilla. Lamari na baya-bayan nan da ya auku ne a shira Okigwe ta jihar Imo, inda a cikin kwanaki 2 da suka gabata aka hallaka kimanin mutum biyar. Kuma a cikin wata ɗaya zuwa biyu an hallaka aƙalla mutum 20 ta wannan hanyar. Alhaji Abdullahi Yaya Biyu ɗaya ne daga cikin shugabannin 'yan arewa mazauna jihar ta Imo, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Gaskiya muna zaman ɗaɗar, musamman mu da muke nan a yankin Okigwe Zone. 'Yan arewa suna rasa rayukansu ta ɓangare daban-daban daga shekaran jiya zuwa jiya. A gaskiya mun rasa mutane mutum ya kai biyar. Guda uku akwai wani garin da ake kiran shi Oriagu a nan Isiala Mbano Local Government, wanda aka kai musu farmaki a gidansu ainihin da suke kwana, aka raba su da ransu. Sannan akwai mutum biyu su kuma aka tare su akan hanya a cikin motansu, aka ƙona motan su ma aka raba su da rayukansu.
To shin suwa kuke zargi da waɗannan hare-hare?
A gaskiya mu da kanmu ba mu san takamaimai ga mutanen da suke wannan abun ba. Kame kame kawai ake yi a ce masu neman yankin Biafra, wata rana suna fitowa su musanta su ce su ba su ne masu wayan abubuwan ba.
Yanzu mutane nawa aka rasa a ɗan tsakanin nan?
A gaskiya ɗan tsakanin nan cikin wata ɗaya zuwa wata 2 nan mun rasa mutum ya kai 20. Masu zuwa kasuwannin ƙauye mu neme su ba za mu same su ba, mu nemi gawakin su ba za mu ga gawakin su ba. Akwai 'yan mashin wanda za a je a kashe su kuma a raba su da mashinan su. Akwai kuma wanda suke fitowa talla, daga tallan nan ba za a sake jin ɗuriyarsu ba.
To kuma ba mutanen naku ne ke aikata wasu laifuka ko suke kai kansu wasu wurare masu haɗura ba?
Wallahi mutane mu ba wani laifukan da suke aikatawa. Mutanen mu a koda yaushe muna musu gargaɗi. Jami'an tsaro suna gaya mana cewa mu kira shugabanni mu yi magana a masallatai da sauransu, mu yi wa mutane mu gargaɗi a koda yaushe. Su zama mutane ne masu bin doka da oda. Mutane ne wanda su sun zo ƙasar nan su nemi abin da za su ci na yau da gobe da iyalansu. Saboda haka zancen su suna fita da wani abin nan da sauransu duk wannan babu.
To kuma kun koka ga hukumomin da suka kamata game da wannan matsala ta kisan ɗauki ɗaiɗai da ake yi wa mutanen naku?
Eh, gaskiya mun sha koka musu, kuma duk abin da ya faru su ma suna ƙoƙarin su. To amma abun ya yi ƙarfi wanda su da kansu abun ya fi ƙarfin su. Ya kamata gwamnatin tarayya su kawo ɗauki bisa irin wannan abubuwan da yake faruwa.
Alhaji Abdullahi wato Abdullahi Yaya Biyu kenan, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan arewa mazauna jihar Imo a Najeriya. Ta wani babban jami'in 'yan sanda a jihar ta Imo wanda ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaida mana cewa suna yin iya bakin ƙoƙari wajen magance waɗannan matsaloli. Sai dai wani bincike da BBC ta gudanar ya nuna cewa ana fama da ƙarancin 'yan sanda a yankin na jihar ta Imo sakamakon ƙona ofisoshin 'yan sandan da aka yi a watannin baya, kuma har yanzu ba a sake gina su ba. To har yanzu muna Najeriya amma
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.